Cewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe, shirin da yakan yi duba akan ko in ce yakan zaƙulo muhimman batutuwa, haka zalika yakan yi sharhi akan dambe kala-kala na wurare daban-daban. Muna yin hasashe akan damben da za a yi da yin kuma fashin baki da akan wanda ya riga ya gabata. Haka zalika a cikin shi wannan shiri muna wato ba da amsoshin wasu tambayoyi da masu kallonmu sun kai idan mun gani. Muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya masu yi mana addu'o'i na fatan alkhairi da masu tura tambayoyi da kuma haka zalika masu turuwa da ƙalubale. Muna sake ƙara miƙa kuma wata godiya ta musamman ga ilahirin jama'a masu taimakawa don ganin shi wannan shiri ya ci gaba. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila Shamsu na garin Gusau, akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai baban gidawa a kasan Asaba bari, akwai Aminu Fansi da kuma wato ɗan Kaduna ciyamomi na Gurmaɗa da kuma Kudawa na nan jihar Sokoto.
Garin Gusau.
To zan yi amfani da wannan dama domin miƙa godiya ta musamman ga Alhaji Ali Mai Zinari Abuja, wanda ya ba da gagarumar gudunmuwa a cikin don ganin cewa wannan shirin ya duka zuwa gare ku akai akai. Shamsu, sai ka yi godiya don alherin da an ka ce yaba kyauta tukuici.
Tabbas. Alhaji Ali Mai Zinari, na ga saƙo, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara arziki.
To masha Allah. Shamsu, za mu fara daga jihar Katsina ta nan Najeriya.
Na'am. Na'am.
An yi dambe na keke napep, an yi dambe na sada zumunci. Mun baka dama ka yi hasashe ga wasannin nan kuma ka yi cikin iyawa Allah. Hasashenka kusan in ce ya ba mu jama'a na duk duniya mamaki, musamman jiya muna tashi daga gidan dambe irin mutane abin da suka tare mu suna gaya mana. Da farko zan baka dama ka yi tsokaci kafin mu shiga shi damben gadan-gadan.
To, ni abin da ya bani mamaki, ana gama damben wani ya kira ni, ni lokacin ban ma san ma an kammala damben ga yadda ya ƙare ba.
Eh.
Kawai sai na karɓa na shagon ni ga yake magana, na ce eh, ce billahi la ilaha illa wannan mutumin tsafi yake.
Inna lillahi wa inna.
Na ce me aka yi ne? Ai damben Katsina ga yadda ka ce kana tunanin zai kasance haka ya kasance.
Mm. Mm. Na'am.
Sai na ce to ai ni kaga matsalar da nake fuskanta kenan. Saboda yanzu ya kamata a ce ka ce idan wane ya hasashe Allah na ba da sa'a, wata rana sai haga ya zo daidai.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Amma in ka ce bugun ƙasa, bugun ƙasa, bugun ƙasa ko wani abu, ni take ciwon nan kalmar take bani.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda in dai ni ban ce ba a yi ba, amma ni ban da issue da bugun ƙasa. Ba ruwana da ƙasa.
Gaskiya. Eh.
Eh, tsakanina da ƙasa da ka ganni nan, na san da gare ta nake, amma tsakanina da ita in taka ta da sauran wasu buƙatu waɗanda sun tabbatar min dole dole in za a yi gini in gini, kuma na san idan na mutu cikin ta zan je, amma dai in nemi wani abu daga ƙasa.
Eh. Mm. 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 In wuce. In gina ta tashi irin ginonin yawwa. Eh. Ƙwarai da gaske. Mm. Kuma ba kawai ake wallaka ka rinka bululuwa na laka irin wanda Ahmad Makera ka yi.
To ko su a an mu girba bululun laka ke ba. To don haka ni gaskiya ina abin nan, to amma ni akwai wani abu ƙwara guda da ya bani mamaki.
To ina jin ka. Mm. Mm. To menene Malam Shamsu?
A kana daga ciki idan muka zo muka yi shari, kana daga cikin waɗanda ma suka yi shan ƙalubale, don ni kafin mutum ɗaya kira ni ma ya ƙalubalance ni irin yadda ake mutum ya kai 100 wanda za su yi ma.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne Shamsu.
To sai gashi jiya duba da inda ya magana sai kawai a ce ka nuna ɓangaranci, ka nuna ɓangaranci.
Mm. Mm. Mm.
Amma jiya na yi hasashen da ya zo, Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda na yi hasashen haka ya zo.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Amma zuwa yanzu ba a kira ni ba, ba a kira ka ba, na cewa ai wani ɗan gurma ɗaya kira ka cewa ai gashi, dole sai na faɗi wannan shi yayi.
Mm. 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 Mm.
Ai gashi wane ya hasashe yau game da mu, gaskiya hasashen nashi ya yi daɗi, muna ɗan jinjina mai.
Mm. Mm.
A'a, shiru.
Mm.
Saboda me? Saboda nasu ne gurmaɗa suka yi nasara akan hasashen da na yi.
Mm. Mm.
Kuma ni ban sani wannan kila shi ma yana cikin ɓangaranci.
Mm.
To amma babban abin da ke ban mamaki shine yanzu kaga an yi haka babu wanda ya kira ka jinjina.
Mm.
Amma ba mistake in ɗauko ɗan Jamus ɗaya yanzu in yaba shi za a yi mutunta, sai na ce okay, to ni na ƙara fahimta abin ya zo min hili cewa kenan wato su kuskuren ka kawai suke nema ne.
Gaskiya. Mm. Mm.
To idan dai haka ne dama tun can inda muka yi to ina tare da kai.
Mm. Mm. Mm.
Tuntuni shawarar ka ta tasiri kenan.
Gaskiya.
Wallahi mutane su sani ni mutum da zai challenge ɗina yanzu tabbas tabbas Wallahi bai ɓata min rai ko kaɗan.
Mm. To ka.
Amma iyaka ne nake so rashin adalcin da wasu ba su da shi. Yanzu ya kamata a ce wani ya jinjina min. Wasan garkuwar Cindo da ai kullum. Na yi hasashen ta ita ma.
Za mu dawo kansu, za mu dawo kansu guda guda. Shamsu, bari mu fara kan damben shi na Ayi Kullum da Bahagon Ali Kansila. Duk da wancan lokaci ka yi shi na ɗaya ka ce min kai dai idan damben nan zai yi kisa to Ayi Kullum za a kashe. Kuma ba ka ce za a kashe shi tun farko ba ko wani abu makamancin haka, sai ta yi zafi.
Na'am sosai. Don na san za a ɗauki ba daɗi.
Ayi Kullum ɗan dambe ne mai tirenin wanda misali ana sa ran kowace irin wahala yana ɗaukewa, duba irin da horon da ɗan Liti yake ba su shan su.
Shi da dai gaskiya ne.
Me yasa kake ganin in tahiya ta yi tahiya kai yi tunanin cewa sai tahiya ta yi tahiya sannan a buge shi?
Eh, abin da ke faruwa shine idan da tsantsar gajiya za a je da jurewa wancan bai iyawa da shi.
Na'am.
Amma shi Bahagon Alkansila akwai wani abu wanda ya bambanta da shi.
Shi ma yana tirenin suna da jim. Eh, to mene ne?
Na fahimci maganar ka. Tire na ɗin Hausa ban hito ta kamar yadda yan faɗa ba. Kamar zan ce ma skills. Saboda ai kullum yana da hannu. Don dalilin da yasa zan ce yana da hannu, an yi dambe na farko da ƙarshe da garkuwar Cindo an yi amfani ya yi amfani da gaba, amma dambe na biyu da hannu ya bige garkuwar Cindo. To kenan yana da kafa, yana da hannu. Wanda shi Bahagon Alkansila shi kuma hannun nashi shine balbalin bala'i.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan na san idan aka rukuci dama in dai za a yi in je fa in jefa a tsayar da kafa. Har gobe za ka ga ba duk ɗan dambe ke kama Bahagon Alkansila babba ya ce dambe da shi ba, don ba da jimawa ba an tambaye Bahagon Ramadan ya ce a wallahi wannan ya fi ƙarfin shi ne, ya ba tsare ta shi ne ba.
Eh, yar mage ma ya buɗe baki da kai ne ya ce wallahi ya ƙarfi.
Yar mage ma ya ce shi ma shi dai ita maka idan mutum ya ƙarfin ka ne ya riga ya fi ƙarfin ka.
Ko su Silaka hankuri ɗaya ne wasu kai.
Duk da ni ba so nake ba. Ni ban son in ji ana cewa haka nan, ni ban so.
Su Silaka. Ka yi son ɗan dambe ya ce yana yi.
Ya ƙwarin gwiwa kawai, amma me gaskiya ita ƙwara ɗaya ce, gaskiya ce suke faɗa. To na san idan aka je ana wannan ana wannan Bahagon Alkansila
Gaskiya ne. Na'am.
ƙarfi ke gare shi da kasan bajimin doki.
Gaskiya ne.
Sannan idan zai doke ka za ka ga sai ya cije baki sannan zai kai ma duka.
Gaskiya ne.
Sannan shi in buƙatar shi ne kamar yadda Alasa ya bayani, wallahi ya bi ka yana bugu yadda ka san ka kama ɗanka ya malafi kana bugu.
Ya ta zabga ma hannu.
To haka yake. To na san idan aka zo ta wannan ɓangaren tsakani da Allah, tsakani da Allah wannan bai ai kullum ba zai kai labari ba. Amma inda ware ake ana yi ware ware to tabbas tabbas komi na iya faruwa. To amma in aka haɗe nan gani ga ka ka jeho na jeho yana
Gaskiya ne. Jefa jefa ce an kai an ka kaɗe shi.
an ka kaɗe shi.
Duk da dahawa ya miƙe irin ƙila bai kashe shi irin kisan da ya sa mun ka saba ganin yana yi ma.
Dahawa ne ya miƙe sosai. A to gaskiya ɗin na kisan tsakanin da Allah ko an bige ai kullum na hisaran irin wannan kisan.
Ya dahawa ya miƙe.
Eh, saboda me? Saboda yadda suke ɗan lokacin nan yanzu za ka ga training ɗin da ke gare su ba lalle ne ka bugi wasu su jicce irin haka nan ba, tun da kaga ko garkuwar Cindo a wani ko a yanzu saboda yawa za ka ga yan amma an bige shi dafawa yake miƙe da kanshi don da Musa da shi a kullum ɗin da suka bige shi duk abin da ya faru kenan.
Dahawa yake miƙe. To, Shamsu, menene tasirin kisan da Bahagon Ali Kansila ya yi ga ƙalubalen nan na ɗan Litinin naira miliyan 1?
Na'am.
Kana ganin cewa yanzu an riga an riga an masa hanya?
Ya buɗe hanya ne. Ya buɗe hanya shi. Lalle Bahagon Alkansila ya buɗe hanya.
Kana ganin kenan yanzu yaƙi ya fara kenan?
Eh, bayan shi yana ji babu wanda ya fara. Shi kane shi Bahagon Alkansila shine kawai ya fara cikin hudun na ya bige da.
Kuma an ce duk inda ya buge su daidai ne.
Eh, duk inda ya je. Ai kamar nan Sokoto ma na ji kamar labarin shi mai gidan nan mai yana cewa zai sa dambe kamar nan da Bahagon Alkansila da Alasan.
Wannan magana an sha yin Shamsu ba ta tabbata ba, mu ƙaurace ma magana abin da ya shahi shi.
To ka gani, to ka ko ina ne, ko ina ne, ko ina da shi ɗan Liti abin da ya ce ko ina ka je ka bige.
Eh.
In Lagos ne, in Abuja ne, ka ko ina ne.
Eh.
Ya dai zama na final ɗin da za a yi Kano za a yi shi, shine maganar ɗan Liti.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da nake so da kai shine a ƙaurace ma wannan maganganu na abin da ya shahi wannan dambe.
Wannan gaskiya ne. Na'am. Na'am.
A mu yi magana dambe na biyu wanda an kai, duk da shi gudan bai samu yiwuwa ba, ko abokin dambe yar magen ne bai da lafiya bai samu damben ba ne ko ya aka yi. Amma Bahagon Ali Kansila ya cire shi mai Michael da point a dambe na biyu da an kai, shi ya canji wato yar mage a wannan dambe. To ba za mu yi magana kan shi ba sosai saboda ba dambe ne wanda ya kisa ba Shamsu.
Eh sosai, tabbas tabbas.
Bari mu je kan dambe wanda an kai na final ɗin wanda na cin wato keke napep ne ko in ce 'yar bara wani ɓangare da suka ce mata nan kuma ce agwagwa da buje. Ko ba haka ba? Ya a irin wannan yanayi kasaran Silaka ya kwanta?
Irin wannan yanayi na sare.
Ko ka sa ra'ayin mishi kisan da ya wannan zama ba?
Na ban yi tunanin a mai kisan da ya wannan ba. Don ni tunani na ma kila ni na ma na farko na fi tunanin ma a yi mai kamar dai kisan da aka yi ma a kullum. Maybe ana jefa in jefa ɗin nan ko wani abu. To amma tun can babban dalili na da yasa ka ji na ce za a iya bige shi, akwai fifiko na tsawo.
Akwai fifiko.
Sannan shi Dogon Isa yana da wani abu ɗaya wanda da shi yake ƙwaruwar wasu. Wanda duba da cewa yana da tsayi. Sannan lokacin da kake tunanin Dogon Isa zai zo, ba lokacin yake zuwa ba. Lokacin da kake tunanin don most of the time za ka ga an zo an yi.
Na'am.
Za ka ga an miƙe ina irin ƴan ware wannan da ake wannan ya kalli wani sannan a gyara takun faɗa.
Na'am.
To shi yana da al'adar da kuna koma kawai sai dai ka ga hannun shi kawai.
Gaskiya ne.
To kuma haka aka zo aka yi jiya ɗaya.
Gaskiya haka.
Amma ni abin ya ɗore min kai. Dan gaskiya tunanin ne za a yi buga in buga ne kaf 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 can dai wani ya je dafa. Saboda mi? Saboda shi kashi Silaka ɗan wasa ne mai mugun mugun zafi. To sai ya zama na cewa kisan ga yadda ya zo. To ina son koyo su mutane sai kamar yadda gurma ɗin nan koyaushe ka san na taɓa ganin gurma da sun taru. Koyaushe sai na ga sababbi ko sai na ce to wai su anya wa'annan wai ko siyasa suna yi ba wai gaba ɗaya zai gurma da ko dambe kawai suke ba. Don sun ɗauke shi da muhimmanci wallahi.
Wallahi yana da muhimmanci.
Sun ɗauke shi da muhimmanci, suna shirya mai. Su sai in na ce shiryawa yan neme neme da sauransu haka dai. Na neman taimako wanda ba ina against ɗin shi ne ba na cewa wai ba daidai ne ba. Amma dai suna da wannan gaskiya, suna da neman taimako daidai gwargwado wanda kuma ni ganin nake yana daga cikin abin da ke ƙara ma wasa armashi da kai kanka kuma.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne gaskiya.
To muna taya shi Dogon Isa murna akan ita wannan gagarumar nasara da Allah ya bashi. A keke napep ɗin da ya ci muna roƙon Allah ya amfana. Shi kuma Silaka Bahagon ɗan Najeriya to sai a hari gaba kenan ko? Za mu tsallaka.
Ni zan yi magana ɗaya.
To menene maganar ka?
Duk wani wanda ke kallon mu yana son ga lamari ya riƙa ya mutane adalci.
To.
Mu especially wayanda muke tare da su, don su wayanda ke kallo na ta waje ina bala'in son su ne yayi. A wayanda zai yi against ɗina da face to face kamar wayanda muke da matsala da su nan. Cewa ka san wane ɗan Jamus ne, da haka duk abin da zai faɗi ko ba gaskiya ce ba bai yi daidai ba.
Ko gaskiya ce ba yi
Bai yi daidai ba. Malam ina son ka fahimta. Babu yadda za a yi kace in ba gurma da aka yi ba ba yi daidai ba. A'a, wannan ba zai yi ba.
Ɗan Jamus bai yiwu aka ce in ba ɗan Jamus aka
In ba ɗan Jamus aka yaba ba bai yi ma daidai ba haka ba kuɗi. Idan wanda ya cancanci yabo ya an yabe shi kenan. Amma bai yiwuwa ka ce kai gurma da idan dai ba a yaba gurma da ba ba a yi daidai ba. Saboda ni abin da ke ban mamaki kenan. Zan zo in zauna in ta yaba gurma da musamman garkuwar Cindo. Ka diba yadda nake yaba mai. Wanda bari dai mu wuce can gaba na san ma za ka mun magana.
Kana damuwa
Irin yaba mai garkuwar Cindo. A wa'anda an waje fa. Wa'annan wa'anda ke fesin dina.
Na waje ba mu da kes da su.
Yawwa, wa'anda ke fesin dina nan ne nake magana. Su 'yan kallo na gaya ma da mai so da mai ƙalubale. Ai su ne mu.
Gaskiya ne.
Wallahi ni ban da matsala da su.
Kawai saƙon shine kai dai malam ba kai ka ɗauke mu aiki ba.
To.
Ka yi abin da a business ɗinka Ka riƙe girman ka mu riƙe namu.
Ka bani ni ma ina business.
Wannan shine kawai magana. Ka yi business ɗinka ta yadda ka ganin cewa za ka hita. Sharhi ba mu sa ka dole ka kalla ba. In ka ji kana ra'ayi ka kalla. Mu muna yi ne don nishaɗin ku ba don ɓacin ranku ba. Duk wanda yake ganin rai ne yana ɓaci so ya yi haƙuri. Akwai tashoshi da dama da suke ganin irin wannan sharhi. Allah ya sami albarka. Yanzu kowace jiha suna yin nasu sharhi. Kowanne suna zauna kuma suna yin maganganu masu zafi.
Sai ka je daidai da inda ke faɗin abin da kake so sai ka saurara.
To sai ka saurara. Shamsu, bari mu yi amfani da wannan dama, ina so wato wannan a duk abin da ya shahe ni ya shahe masoya na faɗin duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne wannan.
Saboda a daidai wannan gaba ya kamata in yi wannan magana. Idan Allah ya kai mu ranar a wato Juma'a 19 ga watan wannan da muke ciki na tara shekara ta 2025, akwai wata Gagarumar karramawa da ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin mai gida Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari za su yi minni Al'amin Sakkwato.
Ranar jajiberin damben mota.
Saboda haka nake gayyata kowa da kowa bancin ita karramawa akwai kware-kware gidauniya da za a yi malamin Sakkwato Shamsu. Saboda haka ni dai ban cire kowa ba da nanan Sakkwato, Jamus, Gurma da Kudu da na waje, Kowa da kowa, ni ban cire mutum ko guda ba, da 'yan jaridan mu na Najeriya su ma dukansu, ba sai na kama sunan kowa ba.
Kowa ana gayyata shi. A no need of sai an kama suna, tabbas.
Wanda bai samu damar zuwa ba, na yi mashi uzuri, ya yi muna addu'a da fatan alkhairi.
Shine.
Wanda ya sa zai zo kuma, muna fata Allah ya kawo kowa lafiya kallon wannan final. A Shamsu, bari mu shiga jihar Kano.
Na'am.
Akwai wani dambe da ka yi hasashe kacce can jaras tsakanin Garkuwar Cindo da Ayi Kullum Garkuwar Koje. Shin Shamsu, me ka duba ka ƙara dubawa ka yi wannan hasashe? Sannan me ya tabbatar da hasashenka, me ya ƙara ƙarfafa hasashenka ya zama gaskiya ga damben nan?
Wato abin da ke faruwa shine Da shi Ayi Kullum ya bige shi Garkuwar Cindo nan Sokoto.
Na'am. Na'am.
To abin da na sani game da Garkuwar Cindo shine, kuma yadda ko da yaushe nake faɗin ƙwararren ɗan dambe ne. Shine tabbas idan za su sake, saboda ka kalli damben lokacin da aka je can daidai inda aka bi Garkuwar Cindo, za ka ga cewa shi Garkuwar Cindo riƙa tasowa yana yawa cikin Ayi Kullum.
Gaskiya ne.
Shi kuma Ayi Kullum sai ya amfani da wannan dama. Ba bai tsoron dambe don bai tsoron faɗuwa. Sai amfani da wannan dama, shi ma yana ya yi amfani ne yana kawo kora, bai samun Ayi Kullum. Shi kuma Ayi Kullum zai amfani da damar da cewa ina ɗan fifiko naka da tsawo da kuma ainihin tsaba kari da Allah ya mai, wanda sau da yawa na ga idan yana dambe mutane da yawa yanzu wasu 'yan dambe suna ƙoƙarin dukan hannun karin shi, wanda ba daidai ne ba. To da yanayin karin da na ga yayi ya hana Garkuwar Cindo ma ya kai ga jikin shi.
Gaskiya ne.
To ni kuma sanin Garkuwar Cindo ƙwarewar shi ga dambe.
Haka.
Ya san ga abin da ya faru. Nan aka bige ni. Idan za su yi na gaba, shuwali na san cewa canza dambe zai.
Ka yi wannan hasashe cewa ai Garkuwar Cindo zai canza takun dambe.
Canza dambe Sosai. Sosai.
Ya canza gajiya?
Ya canza.
Me ya canza cikin dambe?
Completely. Ai ba riƙa shiga ai kullum yayi ba. Ai za ka ga bugo in duka in duka ne aka riƙa yi. Instead of wancan lokacin da zai taso da izza da sauransu yana wa cikin yaron. Dole yanzu ya kama, dole ya kama cikin shi dama.
Na'am.
Din ya riga ya sani da ya yi wasa still yanzu yanzu nan kasa za ta sake ɗauka. Duk wannan yaron yadda iskar nan ke bugawa, ba kowa ke mai ganganci ba wallahi.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Kuma ko gaji ko damben su da Bahagon Alkansila na jiya, duk za su buga shi. Ƙarya mutum yake zo ya ce ya ba da confirm tabbacin cewa sai an bige shi.
Gaskiya ne.
Iyaka ne ni da na faɗa ko yaushe na gaya ma ni na kan yi amfani da irin yanayin damben kowa ne, sai in zo na in yi hasashe ga abu. Da a ce taka damben sai na ga ai kullum ya canza yanayin damben shi, ya canza zan ce to lalle yau za a yi ta.
Ka ce cikin wannan mutane huɗu da ɗan Liti ya ɗiba, waɗanda sun kafi komi wuya sha'ani ga ganin ka su ne Jiniyo Ramadan da shi da Ayi Kullum.
Na'am. Ai Kullum. Na'am.
To ya balle Ayi Kullum.
Na'am.
Wa kake ganin yanzu in ma akwai wanda zai iya dakatar da shi cikin su uku nan, wani ne kake ganin cewa zai iya dakatar da Bahagon Ali Kansila?
Duk wayannan biyu za su dakatar da shi.
Biyu da wa da wa kenan?
Kayan a kai ga ma wancan final din.
Ya kayan a kai ga Autan Mamman.
Sosai. Jiniyo zai iya dakatar da shi. To balantana shi ma shi mai hannu kamar albarushi yanzu shi wato yana magana Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda kenan.
Na'am.
Tunda shi dai Bahagon Alkansila yana ko yana gudu akwai ɗaya kaci.
Haka ne.
Wanda kuma yana tunanin cewa kila hayyabar dambe Bahagon Alkansila ba za a yi mai kisan da ya bata mai rai irin wanda Alasan ya mai ba. To yanzu Alasan karuwa ya ba raguwa ba kuma.
Na'am.
To don haka wayannan biyun tun kan ya kai ga Autan Mamman. Ina kyautata ba zai yana da waya hice su. Ba wai ya bige guda ya je ga wani, a'a, gaba ɗayan su yana da waya ta kowa cikin su.
Ta. Shamsu, tunda
To ga kuma ta kuma duk wanda ya tsayar da kai da mutum ɗaya ya tsayar da kai, shikenan kuma sai dai ka koma kukuni.
Gaskiya ne.
Shine wahalar game ɗin.
Shi ne babban matsalar game.
Shine.
Shamsu, ka san akwai wani kirari da su Arewa suke yi, suka yi makansu cewa Arewa gwani bai ƙarewa.
Na'am.
Arewa gwani in wanga ya kwanta wani zai taso da sauransu, duk da su ma yanzu Gurmaɗa makiɗinsu ya nemi musu wannan.
Kuma hadda yanayin karin magana da ke ga Gurmaɗa yanzu ya juyo ya gawo ya dawo ga Jamus, ba yawa sai zafi yake ce musu.
Yanzu kana nufin Gurmaɗa sun
To yanzu Gurmaɗa suke da yawa, amma Jamus suke da zafi.
Abin da yasa na ɗauko wannan magana, ana magana a yi kullum a yi wa a yi wa a yi wa. Junior Ramadan